Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Kamar da muka ce, idan muka samu wani abu na ci gaba ko na samun kuɗi ko kuma wani abu da zai amfanar da mutane, kamar dai da kuka sani, za mu dinga kawo muku update. To yanzu ma haka akwai wani application na Jumia da suke promo, wato suna ba da kyauta na airtime. Idan ka yi installing ɗin application ɗin ka jijjiga wayanka, to za su baka kyautar airtime. Kuma sun ɗan kwana biyu da ɗan fara abin nan, kuma zuwa nan da 6 ga wata za su rufe. To shine muka ga ya kamata a ce mu samu mu sanar da mutane saboda su ma su ɗan samu abin da ake samu. So ba tare da ɓata lokaci ba dai, wannan application yana cikin Play Store. Kamar yadda kuka sani, duk yawancin application a cikin Play Store muke zuwa mu installing ɗinsu. To bari mu shiga kai tsaye mu je Play Store ɗin namu ku gani. Yau kamar da kuke gani, gashi nan ma ga application ɗin nan. Kun gani, gashi nan ga sunan sana. Wannan shine application ɗin da za mu yi bayani akai, gashi nan Jumia Pay. So bari mu yi installing ɗinsa. Yawa, gashi nan mun taɓa installing kamar yadda kuke gani, gashi nan application ɗin ya fara installing. So ya danganta da network ɗinka, in network ɗinka yana da sauri za ku ga ya fi haka sauri. To da yake network ɗin nawa dai gashi nan dai har ya gama. Yawa, da ya gama buɗewa sai mu shiga mu ce open. So kamar yadda kuke gani, gashi nan haka application ɗin yake. Gashi nan za mu yi rijista yanzu, sai nuna muku yadda mutum zai iya samu. So da ya kawo ka nan zai tambaye ka, gashi nan kamar yadda kuke gani ƙasashe ne. So sai ka zaɓi ƙasar ka, bari mu bar shi a Najeriya, gashi nan shine a farko. Yawwa, daga nan sai zai tambaye ka wannan, ka ce allowed. So gashi nan. So da ya kawo ka nan sai ka taɓa inda aka rubuta sign in a nan sama, daga saman nan ƙasan wannan ƙararrawar ga wani guri na an sa sign in, kawai sai mutum ya taɓa gurin. Yawwa, da ka taɓa zai kawo ka nan ya tambaye ka ka sa Gmail ɗinka. To sai ka rubuta Gmail ɗinka. Ok, gashi nan mun sa Gmail ɗinmu. So again zai ƙara tambayar ka, ok, tunda account ɗin namu sabo ne, ga inda aka ce next nan, ga kuma inda aka ce create account. To tunda account ɗin namu sabo ne, za mu yi creating. So a maimakon mu ce next mu sa password, kawai sai mu taɓa create account. So gashi nan mun taɓa create account. Yawa, da ya kama nan zai ce mana mu sa password. So kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu sa password. Yawa, bayan ka sa password kawai sai ka taɓa next. Ga wani guri nan da aka ce next, gashi nan mun taɓa. So kamar yadda kuke gani zai ƙara kaka nan sai ya ce ka sa sunanka. Gashi nan first name, middle name, last name. To kawai sai ka sa sunanka. To bari mu sa suna a misali. Yau kamar da kuke gani, gashi nan mun sa suna, gashi nan sai ka taɓa next. Mun taɓa next. To again zai ƙara kawo mu nan kamar yadda dai muka saba, zai nuna mana abin da ake so mu sa. Kun ga kamar wannan ai gashi nan gada ce. To sai mu duba hotunan nan mu ga ina ne da gada. Duk inda muka ga gada sai mu zaɓa. Yawa, da ka zaɓi inda ka ga hoton gada sai ka ce verify. Yawa, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi verify. So gashi nan. Sannan again zai tambaye mu mu sa lambar waya. So again bari mu sa lambar wayan mu. Yawa, mun sa lambar waya, mun sa wannan. So zai tura mana code na lambar wayar da muka sa. Yawwa, to bari mu sa code ɗin da suka turo mana. Yawwa, da ka sa code ɗin sai ka sa next kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sa. So wannan shine "What is your backup code?" Ko gashi nan kawai sai mu sa next. Wannan shine backup code ɗinmu, bari mu kwafe shi. Gashi nan mun sa next.
Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan, "Your Jumia account is now protected with two step verification." So wannan code ɗin da suka turo mana shine two step verification ɗinmu. So kawai sai mu ce back to Jumia. So again, in ka sa back to Jumia, zai tambaye ka idan kana so kai setting ɗin fingerprint na wayanka, sai ka yi. Idan kuma baka so, sai ka ce "Remind me later." So idan wayanka da fingerprint, sai kai setting. Bari mu setting ɗin. Yawa, gashi nan mun yi setting da fingerprint. So shikenan, mun yi rijista na wannan account ɗin kamar yadda kuke gani. Yawa, bayan ya buɗe ma kamar haka, so bari na nuna muku inda mutum zai shiga ya samu airtime ɗin. Daga ƙasa ga wani guri nan da aka sa home da kuma shake and win da kuma invite friend da history. To sai mutum ya shiga inda aka rubuta shake and wins ɗin nan, wannan kenan na ƙasa. Gashi nan mun taɓa shi. So da ka taɓa shi, zai ƙara kawo ka nan, ga wani guri na ya ce shake and win, sai ka taɓa shi. Inda a ƙasa gashi na an ce "Shake your phone to get a prize." Kawai sai mu taɓa inda aka rubuta let's play ɗin nan. Gashi nan mun taɓa shi. So zai kawo mu kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan, ga wata 'yar akwati nan tana ɗan yin motsi. To kawai sai ka girgiza wayanka. Da ka girgiza ta, zaka ji ta ɗan yi vibration. Gashi nan ni na girgiza wayata. So gashi nan kamar yadda kuke gani, ga abin da suka ce min nan. Gashi nan na samu 250. Gashi nan, "Credit to reflect in your account tomorrow upon validation, expire 6 now." So kamar yadda kuke gani, gashi nan na samu 250 credit to my Jumia account. So yanzu da na ce back to wannan ɗina, bari da ku gani, bari mu shiga back to Jumia. Yawa, kun gani, gashi nan 250 credit to your Jumia account. So gashi nan abin da suka bani. To yanzu ba zan ƙara yi ba sai nan da awa 24. So duk awa 24 zan iya yin haka. Kuma kuɗin da suke bayarwa ya danganta, wani za a iya bashi 200, wani 100, wani 100, wani 1,500, har 10,000. So ya danganta da abin da mutum ya samu. To idan mutum ya yi sa'a, zai iya samun sama da haka. Kamar yadda kuke gani, ni dai gashi nan 250 na samu. So gashi nan na yi back. So a nan sama za ku ga ga wallet nan. A nan gurin kun ga 00. So gashi nan yanzu 00 ne da ni. To nan da 24 hours wannan 250 din za su samu ita akan wallet ɗina. Idan sun samu ita a wallet ɗina, ga wani guri na a ƙasa a nan gurin, gashi nan ga an sa airtime da data da DTV da subscription da electricity. So duk zan iya amfani da su da wannan abin kuɗin da za su samu. So idan ina so na tura su kan layi na saboda in sa airtime da su, kawai sai na taɓa inda aka sa airtime. Da ka taɓa, za ka ga wannan ɗin kamfanoni da muke da su na layukan waya. Ga MTN nan, ga Airtel nan, ga Nine Mobile nan, ga Glo nan. To sai ka taɓa layin da kake so ka yi recharging. Gashi nan da ka sa, sai ka sa lambar wayar a nan, sai ka sa kuɗin, sai ka taɓa proceed to pay. So tunda kun gani account ɗina 00 ne, ko da na yi ba zai ba. To amma gobe kamar yanzu za su samu wannan 250 ɗin, kuma zan iya cire ta kamar yadda kuke gani. So wannan shine ɗan bidiyo da muka ce za mu yi wa mutane mu sanar da su. Idan akwai wanda yake da sha'awa, sai ya shiga ya yi. So za a ɗan samu dai, a ɗan samu na sa kati da kuma na siyan data. So har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun shirye-shirye mara mun ɗora. Sannan kuma a yi mana liking na wannan bidiyo, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane su ma su gani. To mun gode.